An ceto wasu daga cikin ɗaliban da aka sace a Jami'ar Tarayyar birnin Gusau. An ceto shida daga cikin ɗaliban Jami'ar Tarayyar Gusau wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a daren Juma'a. Sai dai har yanzu babu tabbas kan yawan ɗaliban da maharan suka sace. 'Yan bindigar wanda suka isa unguwar Sabon Gida da tsakar dare, sannan suka ringa yin harbi kafin su yi awon gaba da dubban ɗaliban. Jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda na jihar Usman ya tabbatar da faruwar al'amarin, sai dai bai bayyana dalilin ɗaliban da kuma yin garkuwa da su ba. Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin da suke firgicin 'yan bindiga masu fashin daji da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. A cikin watan Fabrairun shekarar 2021, 'yan bindiga sun shiga makarantar sakandare ta GSS Jangabe jihar, inda suka sace ɗalibai mata 317. Haka nan ma a baya-bayan nan 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauyen jihar da suka kashe mutane da dama da sace mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afka ƙauyen Siɗaka. Maharan dai sun afka ƙauyen Sikiɗa ne da kuma Jamboko rana tsaka, inda suka kashe aƙalla mutane sama da 20 a Sikiɗa tare da jikkata ƙarin wasu da dama. Ita dai gwamnatin jihar ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal ta ce tana ɗaukar duk wani matakin da ya dace wajen shawo kan lamuran tsaro da ya addabi al'ummar jihar baki ɗaya. A baya dai gwamnatocin da suka gabata a jihar sun ɗauki mataki daban-daban, ciki har da na yarjejeniya da 'yan bindigar. Sai dai har yanzu matsalar ta ƙi ci kuma ta ƙi cinyewa. Kamar dai yadda wasu ganau ba jiyau ba suka tabbatar da cewa mun ji hayaniyar mutane da kuma harbe-harbe game da ƙarar bindiga. Wani ɗalibin FUG ya shaida wa wakilinmu cewa tun a farkon dare suka ji ƙarar harbe-harben bindiga, sai dai ba a jima ba abin ya lafa, inda daga baya kuma ƙarar bindigar ta sake tayar da mu daga barci. Ya ce a lokacin sai da muka tashi muka riƙa kulle tagogi da ƙofofi saboda tsorata. Ya ƙara da cewa bayan haka ne sai suka rinƙa jin hayaniyar mutane, wataƙila shi ne lokacin da suka tafi da 'yan matan, in ji shi. Sai dai ya ƙara da cewa ba su samu ganin abubuwan da ke wakana ba saboda duhun dare ga kuma tsoron da ya cika zukatansu. Amma a cewarsa bayan wani lokaci sun ga kwambar motocin sojoji ta zo unguwar, inda aka ci gaba da bin sawun 'yan bindigar domin ceto waɗanda suka sace. Ɗalibai da kuma malamai sun ƙauracewa wannan makaranta. Waɗansu da suka tattauna da wakilinmu waɗanda suka samu shiga harabar Jami'ar Gusau sun ce abubuwan sun tsaya cak. Gaba ɗaya za a iya cewa wanda ke cikin jami'ar sun taru wuri ɗaya, babu wanda ke son ya je wani wuri. Kuma babu mutane sosai, mutane kaɗan ne, in ji ɗaya daga cikin wanda ya zanta da wakilin namu. Ya ce da alama lamarin harin 'yan bindigar ne ya sanya da dama daga cikin ɗaliban da kuma malamai suka ƙi shiga jami'ar da safiyar ranar Juma'a. Ya bayyana cewa a lokacin da ya shiga ginin ofishin gudanarwa na jami'ar yammacin suna kulle ne kuma babu hada-hada ta gilmawar mutane kamar yadda aka saba a yau da kullum. Muna lacca ne dai. Bugu da ƙari kuma an soke wasu daga cikin darussan da suka kamata a ce an gudanar da su a safiyar Juma'a. Muna da lacca da safe amma duk ba a yi ba, in ji ɗaya daga cikin ɗaliban da ya tattauna da wakilinmu. Shin jami'an tsaro me suke cewa dangane da wannan mummunan hari da aka kai na sace dubban ɗaliban da har yanzu ba a tantance adadinsu ba? Duk da dai babu tsatstsauran matakin tsaro da aka ɗauka, amma alamun ƙwarai jami'an tsaro na sintiri suka ɗauka. Waɗanda suka samu shiga harabar sun bayyana cewa Sai da jami'an tsaro suka tantance ka kafin ka samu izinin shiga. Kasancewa akwai jami'an tsaro da suka yi tunga a bakin ƙofar shiga wannan jami'a. Wannan dai matsalar tsaro ta kai ruwa rana, inda har yanzu 'yan fashin daji kan ci karensu babu babbaka, musamman ma a jihar Zamfara wadda ke arewa maso yammacin Najeriya, wadda ke fama da matsalar tsaro da har yanzu 'yan bindiga ba su daina yi wa mutane ɗauki ɗaiɗai ba. Satar dai mutane, musamman ma kadarorin gwamnati, kamar yadda 'yan bindigar suke faɗa, suna bin wannan zaɓi ne na satar ɗalibai domin kawai su cimma muradinsu, kuma su gindaya wa gwamnati sharuɗa, muddin ba a cika musu ba kuma su halaka ɗaliban. Sai dai ba kasafai aka cika samun 'yan bindiga su halaka ɗaliban da suka sace ba. Sai dai ɗaliban kan shiga mawuyacin hali kafin a cima ceto su ko kuma yarjejeniya da 'yan bindiga kafin sako su. Satar dai ɗalibai, musamman ma a jihar Zamfara, ba wai wani sabon abu bane ba. Za ku iya tunawa dai a shekarar da ta gabata 'yan bindiga sun sace wasu ɗalibai inda suka shafe aƙalla kwana 287 a hannunsu, kuma da ƙyar aka samu aka ceto wayannan ɗalibai. Haka zalika a jihar Neja ma an sace ɗalibai, Katsina, Kaduna da kuma sassan wasu garuruwa. Matsalar tsaro dai, musamman ma na 'yan bindiga, ya ta'azzara matuƙa, musamman ma a arewacin Najeriya, inda har yanzu 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka, duk da wasu sulhu da aka ce za a zauna da su. Sai dai gwamnatin Zamfara ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal ta tabbatar da cewa babu wani sulhu da za ta yi da wani ɗan bindiga, domin kuwa a cewarta ba zai yiwu a ce mutum ya tada zaune tsaye ba gudu, sannan kwatsam kuma a ce za a zauna da shi domin a zauna teburin sulhu. Sai dai wasu masana harkokin tsaro sun tabbatar da cewa sulhu fa ba komai bane ba face alheri. Kuma muddin aka zauna da 'yan bindigan nan aka cimma matsaya game da cika musu muradansu, to za a samu sauƙi na hare-harensu. Babbar barazanar da ke fuskanta ga arewa maso yammacin Najeriya shine harkar noma, inda ake tunanin cewa a yanzu haka za a iya fuskantar rashin abinci, wanda kuma hakan ya samo asali ne daga 'yan bindigar, inda aƙalla suka hana manoma su gudanar da noma. Wannan dai shine mafi tsauri da arewa maso yammacin Najeriya ta fuskanta tun bayan hamɓarar da shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ko kuma bayan saukarsa. Tabbas dai wannan wani alam ne, kuma Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasarmu baki ɗaya.